Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana masu kallo na saurare na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so zan ɗan yi wani tambihi a gurguje game da wasu abubuwa da suka faru a Adamawa na fasa rumbun abinci da aka yi, wanda na ga mutane sun je suna ta wawasan abinci a rumbun gwamnatin wannan jiha, wanda muka ji labarin cewa gwamna har ya sa dokar ta ɓace, gwamnan Adamawa wato Fintiri kenan, game da abin da mutane suka yi. Sannan ana ta bin mutane waɗanda suka je suka yi sababin wannan abin ana kamawa. So ina da observation game da wannan abin da ya faru. Na farko, abin da mutane su suka yi game da issue ɗin fasa rumbun abinci a tsarin musulunci, wannan ba daidai ba ne. Amma su kuma gwamnatoci, zan iya cewa laifin nasu ya fi yawa fiye da ta al'umma. Domin dukkanin wanda aka ba wa shugabanci ya sani cewa shugabancinsa bai ta'allaka a wasu ɓangare guda ba ko kuma wasu keɓantattun ma'aikata na gwamnati kaɗai. A'a, duk wani talaka da dukkanin wani mai jini a jika da ke yawo a faɗin jihar, to yana da haƙƙoƙi kamar haka: haƙƙoƙin kula da lafiyar al'umma, abin da zai cutar da lafiyarsu, kula da addinin mutane, kula da duk wani maslahohi wanda ya zama wajibi ne ya ɗoru akan gwamnati ta yi, dole ta yi shi. Sannan kuma duk abin da zai je biyo baya na kaucewar lamura ko ɗaiɗaicewar lamura, to haƙƙi yana kan gwamnati ne. Amma ba zai zama manufa ta jefa wa gwamnatin laifi baki ɗaya ba. Dole mutane su ji tsoron Allah ta fuskan matsi ba shi ke baka damar ka yi abin da Allah baya so ba. Duk da kasantuwar akwai lokuta da ake yi wa mutane uzuri, musamman lokaci irin wannan. Kamar zamanin Khalifa Umar radiyallahu anhu, akwai sadda Umar ya taɓa yafe ɗaga ƙafa game da yankewa ɓarayi hannu saboda wani matsatsi da aka taɓa shiga a baya. Saboda duk wanda ka ga ya yi sata ko wani abu makamanci a wannan yanayi, Sayyidina Umar yakan sa a yi masa, a ɗauke masa yanke hannu, saboda an san galibi matsin rayuwa ne da tashin hankali da mutum yake shiga ya sa shi wannan abin, musamman ka ga mu rayuwar da muke yanzu. So abin da nake so dama nake so in tafi zuwa direct to the point shine mutanen da ake zuwa ake sa ake kamawa, akwai buƙatar gwamnati ta lura da kuma yi sassauci zuwa ga mutane da aka je aka kama saboda ƙwace wannan abinci, kwashe wannan abinci da suka yi. Zai yi kyau gwamnati ta sassauta musu kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sassauta wa talakawan da ke lokacinsa game da in mutum ya yi sata, to ba batun maganan yanke hannu, saboda halin da aka shiga na rashin kayan more rayuwa. Kuma kowa sanin kowa ne, a yanzu ana cikin wani tashin hankali da matsatsi na rayuwa a wannan ƙasa, kama daga duk abin da mutum zai ci, transportation, da inda mutum zai je nemi abinci, duka yanzu ba ta sauƙi yake samuwa ba. Ana cikin tashin hankali, ana cikin masifa, ana cikin yanayi wato mara daɗi a cikin wannan situation ɗin. To yana da kyau a ce gwamnatoci sun yi abin da za su yi wajen ganin sun sassauta wa mutane a halin da ake ciki. Mun ji labarin cewa gwamnatoci da dama sun fara, wasu gwamnatocin jihohi irin su Borno da sauransu, sun fara ɗaukan matakan ganin me za su yi wa al'ummar jihar su wajen rage musu wannan raɗaɗi na janye tallafin man fetur da aka yi, domin ganin mutane sun samu sassaucin rayuwa, sun samu wato ainihin mafita game da halin da ake ciki. Ko shakka babu ana cikin wani yanayi. Mu da muke rayuwa cikin al'umma, gaba talakawa baya talakawa, ko kuma mafi yawan inda kake rayuwa akwai talakawa a wajen, to nan ne za ka fahimci cewa ana cikin wani yanayi. Duk da kasantuwar in ka haɗa nan Abuja da kuma arewacin Najeriya, za ka ga nan ba talauci ake ba, saboda za ka ga can galibi talakawa ne wanda ba a cin na yau da gobe na gagaransu. Amma nan wajen in ka ga mutum, za ka samu wasu ma'aikata gwamnati ne, wasu kuma 'yan kasuwa ne da sauran abubuwa makamantan wannan, musamman dai mu dai yankin da muke. To amma duk da haka za ka ga mutane ana jigatuwa, ana shan wahala. To ina ga kuma za ka je ka samu al'ummar talakawa ne baki ɗaya, kuma transportation ya yi yawa, sannan kuma abinci ya yi tsada. Duka dai yanzu ba inda talaka zai shaƙi numfashi ya ji daɗi, ya ji sauƙi sauƙi a ransa. To ina ganin cewa gwamnan Adamawa ya dace ya iya abin da zai yi wajen ganin cewa ya sassauta wa mutanen jiharsa. Wannan yana nuna masa wata alama ce da yake nuna matsin da al'ummar jiharsa suke ciki. Kuma sauran gwamnatoci su yi abin da za su yi, in dai Allah ya wadata su da kuɗi, dan Allah, dan Allah a duba in ma za a aje wasu project ɗin ne, wannan project ɗin sassauta wa mutane abin da za su ci ya fi muhimmanci sama da wasu project da za a je a yi ko ta titi ko ta wani abu. Eh, titi yana da kyau, but amma fa idan mutum bai rayu ba, ba yadda zai hau titi, ba abin da zai mora game da titi. Wannan yana daga ciki abubuwan da nake ganin ya dace. Ba abin da talaka ya fi buƙata a ƙasar nan sama da tsaron rayuwarsa da kuma abin da zai ci. Wannan shine abin da ake ta fafutuka yanzu. Dan wani abubuwan more rayuwa duk an samu, an waye gari yanzu an rasa. Duk abubuwa ya koma baya. Yanzu talaka ya waye gari abu biyu yake nema: yana neman yadda zai rayu kuma da abin da zai samu ya ci na yau da kullum. Wannan shine dai ɗan saƙon nawa a taƙaice zuwa ga gwamnan Adamawa Fintiri da sauran gwamnonin Arewa da sauran al'umma da shugabanni da 'yan kasuwa da masu kuɗi. Allah Ta'ala ya ba mu dama amfana da abin da muka faɗa, domin ko shakka babu Allah sai ya tambaye mu halin da muke ciki. Kuma wanda suke da ɗan hali da dama a cikin masu rufin asiri, dan Allah mu riƙa ƙoƙarin taimakawa mutanen da ba su da hali, musamman maƙwabtanmu. Mutane suna cikin wani yanayi, ana cikin yunwa, ana cikin tashin hankali. Kai da Allah ya sa kake iya ci sau uku a rana, yi ƙoƙari ka riƙa waiwayar maƙwabtanka ko 'yan uwa ko kuma abokai da sauransu, domin ganin an rage wa juna raɗaɗin halin da ake ciki. Allah Ta'ala ka kawo mana mafita, ka kawo mana sauƙi cikin wannan fitina da muke ciki. Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.